العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Abubakar Siddiq wanda yake a unguwar Sabon Gari, a wannan rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya daidai da 12 da watan Zulqa'ida, shekara ta 1447, wanda ya muwafaka da 29 da watan 4, shekara ta 2026. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da karatu a cikin littafin Fiqh Sunna na Imam Sayyid Sabiq tare da ta'liqin sa na Tamamul Minna na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Wannan shi zai zama darasi na 59 a cikin wannan littafin. Za mu tashi inda malam yake cewa sujudu tilawa. Malam yana ta kawo muna salloli na nafilfili wanda ake gabatarwa. A sallar da muka tike a kanta ita ce salatul istisqa, sallah ta roƙon ruwa, yadda ake yin ta da abubuwan da suke sa a yi ta da kaifiya yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da ita. A nan kuma malam zai ambata mana sujudu tilawa. Sujudu tilawa ita ce sujuda wadda mutum yake yin ta lokacin da yake karanta Alkur'ani. Za mu ga wuraren da ake yin ta da kuma yanayi da kaifiya da halin da mutum yake iya yin wannan sujuda. Malam ya ce man qara ayata sajadatin, duk wanda ya karanta aya wadda a cikinta akwai sajada, aw sami'aha, ko yaji ana karanta ta, to yustahabbu lahu, an so ga wannan mutunan, ba wajibi ba, ba dole ba, an so ne gare sa, ayyu kabbira, yayi kabbara, wa yasjuda, yayi wannan sujuda, sajadatan, sujuda ɗaya, summa yukabbiru lirrafa'i min as-sujudi, daga nan kuma yayi kabbara sai ya dago. Kenan da mutum ya je ana karatu an kai ayar sujuda, shi ke yi ko wani ke yi, za mu ga wani nan wane ne. A lokacin nan mutum zai yi Allahu akbar, ya yi wannan sujuda, daga nan kuma ya Allahu akbar ya ɗago. Wannan shine yadda ake yin ta. Malai ce wa hada yusamma sujudu tilawa, wannan ne malamai suke kira da sujudu tilawa. Wala tashahhadu fihi, babu tahiya ciki, wala taslima, sannan kuma babu sallamiya. Ba sai ka yi tahiya ba bayan ka ɗago, kuma ba sai ka sallame ba, da ka yi kabbara ta tahiya kuma da kabbara ta tasowa bayan ka yi wannan sujuda. Fa an Nafi an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u alaina alqur'ana, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta mana alqur'ani, in je Ibn Umar. Fa idza marra bis sajdati kabbara wa sajada wa sajadana, idan manzon Allah ya zo wurin sujuda zai yi sujuda, mu ma za mu yi sujuda tare da shi. Rawahu Abu Dawud wal Baihaqi wal Hakim wa qala sahihun ala shart shaykhaini. Wa qala Abu Dawud, Abu Dawud yake cewa qala Abdurrazzaq, Abdurrazzaq yake cewa As-San'ani kenan, wa kana Sauri yujibuhu hadha al-hadith, ya ce Sauri babban malami, wannan hadisi fa yana ɗaya daga cikin hadisan da suke birge shi, hadisai da suke tabbatar da yin sujuda ta tilawa ba tare da an sharɗanta waɗansu abubuwa ba. Kawai an ce yana sujuda yana karatu, mu ma sai mu yi wannan sujuda tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Sauri yujibu hadha al-hadith wa qala Abu Dawud yujibuhu li'annahu kabbara. Hadisin yana cikin hadisan da suka birge Imamu Sauri, saboda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara sannan yayi wannan sujuda, sannan ya sake yayi kabbara sannan kuma ya dago. Wa qala Abdullah bin Mas'ud idza qara'ata sajdatan fakabbir wasjud, idan ka karanta aya wadda ke da kwai sujuda a cikin ta, to kai kabbara, daga nan kuma sai kai wannan sujuda. Wa idza rafa'ata ra'saka fakabbir, idan kuma ka ɗauka ko kanka har yanzu kuma ka sake kai mi, ka sake kai kabbara. Wannan shine abin da aka ambata game da wannan gaba ta farko ta wannan sujudu tilawa. To sai malai ce fadaluhu, falalatta, saboda duk abin da ake so ka yi kuma an tabbatar maka shi, to an so ka ji falalarsa, saboda abun ya zame maka a cikin zuciya. Duk lokacin da zaka yi, to zaka ji mere recompense kina zaka samu. Haka dan adam yake na da buƙatar ya san me zai samu, ko wani abu za a ɗauka ka aiki ka ce nawa za a baka, ɗan adam kenan. To haka ko Allah zaka ma aiki sai an ce ga falala wanda Allah zai baka, yaka ce to yanzu kam haka ne Allah ya halicci ɗan adam, wannan na cirkin shi ne, ba wani abu kuma da za a zarge shi a kai. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qara'a Ibnu Adam sajadata, idan dan adam ya karanta sujuda, fasajada, kuma yayi wannan sujuda, eh tazara shaytani ya biki, shaydan fa yana kauracewa ya ta kuka, ya kulu yana cewa ya waila, ya ce kai cansa, Umira bis sujud fasajada falahul janna, an umarci ɗan adam yayi sujuda kuma yayi, kuma gashi sakamakon sa shine gida aljanna. Wa umirtu bis sujud fa asaitu faliyan naru, ni kuma inji shaidan ya ce shi kuma an umarce sa shi sujudan ga annabi Adam bai yi ba, to wannan kuma sai ya wajabta masa gidan wuta. Rawahu Ahmad wa Muslimun wa Ibn Majah. Wannan hadisi kamar da kun gani Imam Muslim da kansa ya inganta sa ko ya kasa a cikin littafin sa ingantacce. Ina wannan hadisi yana tabbatar mana akwai falala ga wanda ya sujudu tilawa, musamman ma falala ce mahi girma, ita ce ta gidan aljanna. Shaidan da kansa ya jaddada cewa lalle an umarci ɗan adam ya wannan sujuda yayi kuma yana da gidan aljanna. Wannan shine falalatta. A hukumuhu, hukumcin wannan sujuda, mun ga a farko malam dai ya buɗe da cewa wa yustahabu, an so. To nan zai ƙara muna waɗansu hukumce hukuncen da malamai suka ambata game da ita. Zahabu jumhurul ulama, mafi yawa daga cikin malamai sun tafi ila anna sujudu tilawatu sunnatun. Mafi yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa sujuda wadda ake yi ta tilawa, wannan sunna ce lil qari'i, da wanda yake karatun, wal mustami'i, da wanda yake sauraro. Sunna ce ta mutum biyu, mai yin karatun da kuma wanda yake sauraron karatun, wanda shi aikin shi sauraro kenan, ba wanda ya biyo ba ya ji ana yi, an zo ayi sujuda shi ma ya duka yayi. An gane ko? Duk da yake a cikin Attibiya ne Imam Nawawi kamar ya rinja, kamar ya gai wannan daga cikin waɗanda suke iya yin sujuda, ko da biyo a kai ayar sujuda ta kama limami ko ta kama mai karatu, to kai ma sai ka dakata ka duka kai sujuda sannan kuma ka tashi. Kaga wannan zai zama to kan akwai mushakka cikin sa. Da haka suka ce sunna ce da mai yin karatun da wanda ya zamana yana sauraron karatun. Kaga ba mushakka su gare saboda dama aikin da suka kenan. Yace lima rawahu al-Bukhari an Umar annahu qara'a al-minbar, Sayyidina Umar yayi karatu akan minbari yawmul jumu'ati suratul Nahl, ya karanta suratul Nahl hatta ja as-sajdata, sai da ya zo ayat sajada a cikin suratul Nahl. A cikin suratul Nahl ina ne ayat sujuda take? Alramomi, ina ne ayat sujuda take a cikin suratul Nahl? Ha? To ya zo wannan aya ta sujuda wadda take cikin suratul Nahl, fa nazala wa sajada wa sajadan nasu. Haka sai na Umar ya sabko daga saman mimbari, kuma duk mutane suka sabko, su ma mutane daga nan su ma suka yi wannan sujuda bayan sai na Umar ya yi wannan sujuda. Wa sujadan nasu, mutane suka yi, hatta idza kanat aljum'atul qabila, sai da juma'a ta daban ta zo kenan, juma'a ta bi ta wani sati, qara'a biha, sai na Umar ya sake ya karanta suratul Nahl wurin dai da ake yin sujuda, ya karanta wannan wajen.
Lokacin da ya zo sujuda, mutane na ta shirin su yi wannan sujuda, ya san ko a yi sujuda tare da shi. Ƙala sai ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna lam nu'mar bis sujudi, mu ba umarce mu yi wannan sujuda ba. Wa man sajada faqad asaba, wa man lam yasjud fala isma alayhi. Duk wanda ya sujuda lalle ya dace da sunna, wanda bai ko babu laifi gare sa. An gane ko? Idan sai na ya tabbatar musu yin ta ba wajibi.
Yana saman mimbari juma'a ya karanta aya wadda take cikin suratul Nahl inda ke da ko sujuda, ya sabko yayi. Daga nan kuma ya sake wata juma'a ya ƙara ya karanta wata aya inda kuma ke da ko sujuda, sai ya ce ma mutanen da suka shirya domin a yi wannan sujuda, ya ce musu lalle wannan ba wajibi ba ne ba, wanda ya yi ya dace, wanda bai ba babu wani laifi gare sa. Kenan ya nuna ko da kana da arwalla, ko da kaza, ko da kaza, yana iya ba kai wannan ba kuma babu wani laifi gare ka. Amma kuma duk wanda ya shi kuma ya dace, kamar yadda muka ji sai na Umar ya ambata. Wa fi lafazin inna Allah lam yafrid alaina sujuda illa an nasha'a. A cikin wani lafazi yake cewa Allah bai wajabta mana wannan sujuda wata tilawa sai dai in mu mun ga dama mu yi. In mun ga dama mu yi kan wannan za mu samu lada. Kenan abun ya zama mubahi, abun bai zaman to wajibi, mubahi ne. Rawa aljama'atu illa Ibn Majah an Zaid bin Sabit qala qara'tu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wan Najm, ya ce na karanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suratul Najm, falam yasjud fiha, bai sujuda ba a cikin ta. Kenan wannan shi ma yake ƙara nuna tana yiwa a karanta inda ke da koyi sujuda ba a yi ba. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wurin an karanta mai suratul Najm inda ke da ko kuma sujuda a cikin Najm kusan ƙarshen ta ko, to kuma manzo Allah bai wannan sujuda ba. Warawar Dara Qutni wa qala falam yasjud linna minna ahadun. A cikin ruwa ta Dara Qutni sai ai ba ma cikin mu wanda ya sujuda. Kenan wannan yana nuna da wanda suke karatun da wanda ake nan ga saurara ma ko da wanda suke sauraron ba wanda ya wannan sujuda. Waraja al-Hafiz fil Fatih anna tarka kana li bayanil jawazi. Ibn Hajar alayhi rahmatullah a cikin Fathul Bari ya ce wannan Abun da manzo Allah yayi na bai yi sujuda ba baya an karance ayar sujuda kuma cikin suratul Najm, yana nuna aljawaz, halacci, cewa ana yi kuma tana yiwa ba a yi ba. Dan mutum bai ba, za a ce ba ya samu laihi. Wa bihi jazama Shafi, wannan haka Shafi'iya suka tai akan cewa in baka yi ba, ba wajibi ba, bai zamanto dole gare ka ba, in kuma kai zaka samu lada. Wa yu'ayyiduhu ma rawahu al-Bazzar wa Daraqutni an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sajada fi suratul Najm. Sannan kuma hadisin da yake karfafar da hadisin baya shine hadisin da Imam Daraqutni ya kada sauran malamai daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba yin sujuda a cikin suratul Najm. Kaga sai nuna wani lokaci ya taba yin sujuda a cikin suratul Najm, wani lokaci bai taba yin sujuda ba a cikin suratul Najm. An gane ko? Kenan yana nuna wani lokacin ana yi, wani lokacin kuma in mutum bai ba babu laihi gare sa. A wasa jadana ma'ahu, sai na Abu Hurairah ya ce sai muka yi sujuda tare da manzon Allah. Qala al-Hafiz fil Fatah, Ibn Hajar alayhi rahmatullah sai ya ce wa rijaluhu thiqatun, ya ce wannan hadisi majajan da suka rawaito sa masu inganci na. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qara'a wan Najm fasajada fiya wa sajada man kana ma'ahu ghayra anna shaykhan min Quraish akhadha kaffan min hasa aw turabin farafa'ahu ila jabhatihi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Najm, aya da take da kai sujuda a cikin ta, aya ta ƙarshe a cikin suratul Najm haka, fasjudu lillahi wa abudu, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujuda, to kowa kuma sai sujuda tare da manzon Allah. Sai akwai wani lacci daga cikin mutane na Makka, wannan mutumin sai ɗauko ƙasa ga hannunsa haka, bai duka ya sujuda ba, sai ya haka ya azaba goshinsa, wa qala yakfini hadha, ya ce mini, ya ce wannan ya ishe ni, inji wannan laccizan dan ta kife. Qala Abdullah, Abdullah sai ce fala qadara aituhu ba'd qutila kafiran, ya ce ni da kaina wannan mutumin na ga an kashe shi kahiri. Kaga ashe da ba musulmi ne ba. Kenan musulmi kam zai duka ya wannan sujuda, musamman lokacin da mutane suka ga girman kai ya kama su cewa ba zai yi ba. A rawahul Bukhari wa Muslimun. Wannan hadisi kamar yadda muka gani shi ma yana tabbatar da jama'a za su iya yin sujuda tare gaba ɗaya, kuma in dai ma ba a yi wannan sujuda ba zai zamanto ba abun haramci, saboda ba wajibi ce ba, ba ta zamanto ba farilla. Wannan shine abu na mafi yawa daga cikin malamai suka ambata, yanda waɗansu suke ganin kawai wajibi ne, wajibi ne kata'an mutum ya wannan sujuda, duk in ka biyo sai ka yi haka. Waɗansu malamai suka ta alwujub, wajabci, saboda an ce a yi. Suka tafi akan cewa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, to wannan shi ma in kana so kai, in kana so ka kai. An gane? Amma duk inda aka tabbatar da manzo Allah ya yi a cikin sauran surorin, to kawai kai, babu radda za a yi ba kai ba kai ma. Amma an ce cikin suratul Najm wani lokaci yayi, wani lokaci bai yi ba. An ce Sayyidina Umar wani lokaci ya a cikin Nahl, wani lokaci bai yi ba. To sai zaman to ashe su biyu suka takaita. Kana iya Nahal kai, wani lokacin ba kai ba, haka Najm. Amma duk sauran surorin kam za ka yi. Wannan suka ce a samun illa yana ƙara tabbatar da ita. Me illa? Shine samun sujudan, ayat sujudan ka karanta, to samun ta zai iya zamantowa kuma kai wannan sujuda, kamar da za mu gani a gaba. Mawadi'us sujud, wuraren da ake yin sujuda a cikin Alqur'ani. Mala ya ce mawadi'us sujudi fil Qur'ani kamsta ashara mawdi'a, wurare 15 ake sujuda a cikin Alqur'ani, ko ke da kwai sujuda a cikin Alqur'ani. Saboda Malikawa suna bambance ke da kwai da inda ake yi. Sun ce ana yi ne a cikin al'azaim, banda cikin mufassalat, da haka suka ce 11. An gane ko? Amma abin da ya tabbata shine guda 15 wuri ke da kwai na sujuda, kuma lalle sunna ta tabbatar da duk waɗannan wuraren manzo Allah ya taɓa yin sujuda a wuraren. Za mu gan su ɗaya bayan ɗaya. Fa na Amr ibn al-As anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qara'ahu 15 sajadatan fil Qur'an. Manzo Allah ya karanta mishi wurare 15 na Alqur'ani inda ke da kwai sujuda. Minha salasun fil mufassali wa fil Hajj sajadatani. Akwai uku a cikin surori wanda suke cikin mufassala, wanda suke ƙasa daga izibi 20 abin da ya ƙasa. Sannan kuma akwai ta biyu cikin suratul Hajji wanda Malika ke cirewa. In suka cire hudun ga kaga sun koma 11. To mala ya ce rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wal Hakim wa Daraqutni wa sanahu al Mundhiru wa Nawawi wa hiya. Waɗannan wuraren 15 ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Wuri na farko, innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna, suratul A'raf ƙarshe ina ganin ko. Wannan shine wuri na farko da suka ce idan ka karanta wannan kai sujuda, idan ka taso to in dai za ka yi ruku'i ne to an so karanta wani sashe daga cikin suratul Anfal, daga nan kuma sai ka yi wannan ruku'i. Wuri na biyu, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil gudu wal asal, a cikin suratul Ra'd.
Wuri na uku, walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa la yastakbiruna. To, wuri na farko, inna Allah, innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna, lalle waɗanda suke a wajen Ubangijinka babu wani girman kai da suke yi an ibadatihi, game da yi ma Allah bauta, wa yusabbihunahu, suna tsarkake Allah dare da rana, wa lahu yasjuduna, kuma ga Allah suke yin sujuda. Kaga mala'iku kenan. Sannan kuma wuri na biyu, walillahi yasjudu man fis samawati wal ard, ga Allah ne duk abin da yake sama da ƙasa suke yin sujuda, tau'an wa karhan, sun so ko ba su so ba, wa zilaluhum bil gudu wal asal, sannan kuma da inuwa so da take gabatarwa ko take karkata da sahe da sannan kuma da marece. Kaga wannan yana nuna duk wani abu da yake a wurin Allah to yana yi ma Allah sujuda, ka san yana yi ko baka sani ba. Kamar yadda aka ambata game da tasbihi, aka ce wannan tasbihi, duk wani abu da Allah ya halitta suna yin tasbihi, sai aka ce walakin la tafqahuna tasbiha, ba ku dai iya gane yadda suke wannan tasbihi, amma dai suna yi. Ko wannan bangon yana tasbihi, ya yake yi ba a sani ba, Allah kawai bar mu kan sani. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu la yastakbirun. Ga Allah ne duk wani abun da ke sama da ƙasa da duk wata dabba da take rayuwa da ɗan adam da komi da mala'iku, to ga Allah suke sujuda kuma ba su girman kai game da haka. Qul aminu bihi aw la tu'minu, a cikin suratul Isra Allah ya ce ku yi imani da shi ko ku yi imani. Innal ladina utul ilma min qabli, lalle waɗanda aka ba ilimi to a ba a kandan sauka alqur'ani, idza yutla alaihim, idan aka karanta musu ayoyin alqur'ani, yakiruna lil azqani sujadan, suna faɗuwa da goshinan suna yin sujuda, suna faɗuwa su yi sujuda saboda darajanta da girmama Allah subhanahu wa ta'ala. A wuri na biyar, idza tutla alaihim ayatul rahmani kharu sujada wa bukiya, mutane na gari idan kan suka ji ayoyin Allah mai rahama suna faɗuwa su yi sujuda suna kuka. Wuri na shida, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kasirun minan nas wa kasirun haqqa alaihim al azab wa man yuhini Allah fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. Allah ya ce shin baka gani ba, ba ga Allah ne ba duk abin da yake sama da ƙasa yake yin sujuda, da rana da wata da tauraru da duwatsu da itace da dabbobi da mafi yawa daga cikin mutane, amma fa su ma mafi yawa azaba za ta tabbata a kansu. Duk wanda Allah ya walakanta suwa ba mai darajantar da shi, lalle Allah yake aikata abin da ya ga dama subhanahu wa ta'ala. Wuri na bakwai, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihuna. Allah ya ce ya ku masu imani, irka'u wasjudu, ku yi ruku'i sannan ku yi sujuda, wa abudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, wa fa'alul khaira, ku aikata alkhairai, la'allakum tuflihuna, dan ku samu rabauta. Wannan aya ko to ta game duk wani abu da yake da buƙata na samun alkhairin duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ya kira mutane da sunan imani, ya ku masu imani, saka ce ku yi sallah, irka'u wasjudu, ku yi sallah, wa abudu rabbakum, ku ta bauta ma ubangijinku. Al ibada kullu ma yuhibbu Allah wa yardahu min al qawl aw al fi'l, duk abin da mutum zai yi wanda Allah yake so na magana ko aiki shi ake cewa ibada. Ba nan ba sai Allah ya ce wa fa'alul khaira, ku aikata alkhairi, duk nau'i na alkhairi mutum ya aikata, sai aka ce dan ku samu rabauta. Sannan kuma a wuri na gaba, wa iza qila lahum usjudu Rahman, idan aka ce su yi sujuda ga mai rahama, qalu, sai ya ce wa man Rahman, me mai rahama? Anasjudu lima ta'muruna, za mu yin sujuda da abun da kake umarnin mu? Allah ya ce wa zaduhum nufura, wannan abun sai ya sa su zamanto masu girman kai, masu kaucewa akan abun da ake kiran su ne ma Allah sujuda. Wuri na tara, Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Game da kissan Nana Balkisa ko, Allah ya ce me yasa ba za su yi sujuda ba ga Allah wanda yake fitar da tsirrai daga sama da ƙasa, sannan kuma ya san abun da suke ɓoyewa da abun da suke bayyanawa? An ce tsirrai da sama da ƙasa saboda sai ruwa sun zo sannan tsirrai ya fito. Yasa aka ce da sama da ƙasa saboda abubuwa yake ba da wannan tsirrai. Wuri na 10, inna ma yu'minu bi ayatina, Allah ya ce sane dai masu imani da ayoyinmu, alladina idza dhukiru biha, su ne waɗanda idan aka ambata waɗannan ayoyi kharru sujjadan, suna faɗuwa su yi sujuda, wa sabbahu bihamdi rabbihim, suna godiya da daraja da yaban ubangijin su da gode masa, wa hum la yastakbiruna, waɗannan mutanen ba su girman kai. Sannan kuma wuri na 11, wa zanna Dawudu annama fatanna, Annabi Dawudu ya gane cewa lalle mun jaraba sana, fastaghfara rabbahu, ya nemi gafarar ubangijinsa, wa khara raki'an wa anabu, ya duka ya yi ruku'i, ana nuna sujuda, sannan kuma ya mai da kansa ga Allah. Dawudu bayan an jaraba sa game da wani hukunci da yayi, ya saurari ɗai amma bai saurari Bai saurari ɗaya ba. Da haka manzo Allah ya hana alƙali ya hukunci ba tare da ya saurari les deux parties ba. Wannan ana an sashi ma cikin manyan principe na duniya na harkar shari'a, principe de la contradictoire. Sai ka saurari wani, sannan ka saurari wani, sannan zaka iya yi musu shari'a. Da ka yi mutum ya zaka ya ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, to zaka saurare shi kuma ka tambaye wancan shi ma version kin shi, a ji abin da aka yi. Sannan wurin magana na alƙali akwai yadda zai iya magana ba tare da yana goyon bayan wani da wani ba. In mutum ya zaka ya ce maka ai kaza, ai kaza, ai kaza, ko an mai kaza, an mai kaza, an mai kaza, yanzu in wance ya zo yana magana, ba tambaye shi za kai ba kaka aka yi kai kaza. An in ka tambaye shi kaka aka yi kai kaza, kamar ka tabbatar da eh yana yanzu kaifiya kake son ka jiya. An gane ko? Sai dai ka tambaye shi ya aka yi game da abin da wancan ya gai. Yanzu ya aka yi, baka ce ya aka yi aka yi, ya aka yi ne, sai ya bayani. Amma in ka ce kaka kai kai kaza, to shikenan kai ma alƙali ka narke cikin goyon bayan wancan mai magana. Sai ke cewa wai za ƙilo musu julun Rahman kina wannan aya kafurai kaga me ake cewa, wannan aya tana tabbatar da Annabi Dawud ya yi kuskure, kuma Allah da kansa ya kira sa cewa inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqqi wala tattabi'il hawa fa yudilluka an sabilillah. Aya wuri na 12, wa min ayati, daga cikin ayoyin Allah, al-lailu wan naharu, akwai dare da wini, wa shamsu wal qamar, akwai rana da wata, la tasjudu lis-shamsi, Allah ya ce dan ku yi sujuda wa rana, wala lil qamar, ko kuma da wata, wasjudu lillah, ku yi sujuda wa Allah, alladhi khalaqahunna, wanda ya halicci rana da wata, in kuntum iyyahu ta'buduna, idan shi kadai kuke bautawa. Wuri na 13, fasjudu lillahi wa abudu, Allah ya ce ku yi sujuda gare sa ga Allah sannan ku bauta masa. Wuri na 14, a wasu dan sunusoyi an maimaita 13, an gane ko? To 14, wa idza qura'a alaihimul qur'anu la yasjuduna, idan aka na karanta masu alqur'ani ba sa sujuda, kafirai kenan. Wuri na 15, wasjudu wa qataraba, a cikin suratul alaq, Allah ya ce kai sujuda sannan kuma ku ƙara kusa da Ubangijinku. Wannan su ne wurare guda 15 da ake yin sujuda. To malam sai ce ma yushtaratu lahu, menene aka sharɗanta ga wannan sujuda? Ishtarata jumhurul fuqaha, mafi yawa daga cikin malaman fiqh sun tafi akan cewa lisujudi tilawati mashtaradu lis-salati, irin yadda ake yin sallah to haka aka tabbatar da za a yi sujuda ta tilawa, in ji mafi yawa daga cikin malaman fiqh haka suka ce. Min taharatin, suka ce sai in kana da tsarki, wanda yake da janaba bai yin ta, mace mai haida ba ta yi, mai jinin biki ba ta yi, wanda bai da arwalla ma bai yi, sai in kana da tsarki na hadasi da habasi duk gaba ɗaya tsarki ya kammala gare ka sannan za ka iya yin ta, suka ce, in ji malaman fiqh fa. Wastiqbal al kuma suka ce sai ka dubi gabas, an gane ko? Wasu turatul aurat kuma ya ka suturta al'aurarka. To wannan shine abin da mafi yawa daga cikin malaman fiqh suka ambata. Kana da arwalla, ka dubi gabas, sannan kuma kana saye da tuha da suka rufe maka al'aurarka. To mala ya ce wa qala Shaukani, Imam Shaukani sai ya ce laysa fi ahadith sujud tilawa ma yadullu ala itibari ay yakuna sajidan mutawaddi'an. Yace gaba ɗaya in ka dubi hadisan da suke tabbatar da manzon Allah yayi sujudu tilawa, sahabbai sun yi sujudu tilawa, ba inda aka ce maka arwalla, ba inda aka ce sai da arwalla ake yin ta. An gane ko? Idan ka dubi ne la'autar zaka sha mamaki abin da Shaukani ya ce. Sai ce wa qad kana yasjudu ma'ahu alayhi salatu wassalam man hadara tilawatahu wa lam yunqal annahu amara ahadan minhum bil wudu'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna halarta majalisin sa a karanta ayat sujuda, yayi sujuda kuma duk su yi kamar da muka gani a baya, kuma ba a taba nakalto ca manzo Allah ya ce kai wanda bai da arwala ya je arwala sannan ya zo sannan ayi wannan sujuda, ba a taba ci haka ba. Kuma sai Shaukani ya ce wa yabu'udu ay yakunu jami'an mutawaddi'ina, sannan abun yana nisanta, ya ce bai da ket a ce maka kuma kowa cikin sanar arwalla. Mun gane ko? A ce maka mutum nawa suke halarta majalisin manzo Allah da yawa, to kuma duk kowa ya yi sujuda lokacin da ake cikin karatun, to kuma sai aka ce maka duk suna da arwalla, ya ce abin zai ɗayi waya. Ko mutum 100 ke da kwai, in aka yi sujuda kowa ya yi, to kuma yana nuna cewa duk mutum nan 100 suna da arwalla. Kaga da ke gaskiya, musamman irin wannan lokacin, wanga ya ci aron maji, wance ya ci jumbo, wanga ya ci abubuwa da yawa, mutane ba su iya riƙe arwalla sosai. Daga magariba sai ya sha mutum sai ya sake arwalla. Subhanallah, ga masu arwalla guda a yi salloli guda biyar da ita, ka ji fa an ce wani shehi kwana 40 da arwalla, yana ko matsala kaga. Allah ya sauƙi. To lalle dai arwalla ana son mutum ya riƙe ta ko da dai ta wani lokaci ta la'asar kana iya isha'i da ita inda lahiyar kalau, la'asar kai isha'i da ita ko ƙwarai ko malam illa wannan ma kamar wasa ne. Eh, asuba kuma saboda yanayi Wala, amma azhar kana aika la'asar da ita, magariba, isha, wannan shi da ja ba matsala. Mun ga magabata na ƙwarai, kana ga a cikin mun karanta ta biyan tare da kuma malam, ana cewa ga masu zama cikin masallaci da an yi sallar isha sai asuba da arwallan shekara 40 ana arwalla isha'i da ita ake asuba. Malam, maza su wuce ko? Eh, yanzu kan to Allah da ya kiyaye mu. To malam ya ce lalle kun abun yana da wuya a ce duk gaba ɗaya suna da arwalla wanda suke wajen. Wa aidan Imam Shaukani ya ce kuma kar ka ne sujudu ma'ahul mushriku na kai akwai inda mushrikai ma za su iya yin sujuda tare da manzon Allah, saboda Alqur'ani ya kai Alqur'ani. Wa hum ajnasun, kuma su suna da najasa, su da kansu an ce menene, innamal mushrikuna najasun, haka aka kira su. La yasuku du abu arwallan ma in suka yi bata yi ba. An gane ko? To wannan yana nuna cewa ashe dai ka'ida cewa sai kana dubin gabas, sai kana da arwalla, sai kana da kaza, wannan duk ka'ida ce wadda gaskiya ba ta da wani inganci game da nassi, babu wani nakali da ya tabbatar da ingancinta. Wa qad rawa al-Bukhari an Ibn Umar annahu kana yasjudu ala ghairi wudu'in. Imam al-Bukhari da kansa ma ya rawaito cewa Abdullah bin Umar yana sujuda ma bai da arwalla. Wa kazalika rawahu anhu Ibn Abi Shayba. Wa amma ma rawahu al-Bayhaqi anhu bi isnadin qala fil Fatah innahu sayyun. A cikin Fathul Bari Ibn Hajar an rawaito wata rawaye yake cewa isnadin yana da inganci, annahu qala, ya ce la yasjudu rajul illa huwa tahir. Ibn Umar ya ce ba wanda zai yi sujuda, ba wanda zai yi sujuda, ba wanda zai yi sujuda sai in yana da tsarki, zai nan mutumin zai yi sujuda. To mala ya ce fa yujma'u bainakum ma qala wala fi yamlihi ala taharatul kubra aw ala halatil ikhtiyari. Ibn Hajar sai ce ana iya amfani da waɗannan hadisai gaba ɗaya a aiki da su. Ibn Umar ya taɓa sujuda ba tare da arwalla ba, kuma aka je yana cewa ba wanda zai yi sujuda ta tilawa sai in yana da tsarki. Sai ce sai a ɗauki cewa tsarki da ake nuyi in kana da janaba ba za ka yi ba, amma in baka da arwalla ne to za ka iya yi. An gane ko? Kenan an raba. Wala wala ala daruri, sannan kuma a ɗauka aka hali na zaɓi da kuma hali na larura. Wa haza laysa fil ahadith ma yadullu ala itibar taharati sibat wal bakani. Malai a cikin hadisan ba inda aka tabbatar da tsarkin tufa da tsarkin wuri kan nan kai sujudu tilawa. An so ne ya zama to tufan kana da tsarki, sannan kuma jikinka wurin da za ka yi sujuda yana da tsarki. An ba a sharɗanta wannan ba kamar aka sharɗanta sallah. Wa amma sutul auratu wal istiqbalu ma al imkanu faqila innahu mu'tabarun ittifaqan. Malai ce amma su tattala aura to wannan an so ne ya zama to kana so tattala aura sannan za ka yi sujudu tilawa, kamar yadda malamai suka yi ittifaqi. Qala fil Fatah, Ibn Hajar sai yake cewa lam yuwafiq Ibn Umar ahadun ala jawazi sujudi bila wudun illa Sha'bi. Ba wanda ya muwafaka da Abdullahi bin Umar game da tabbatar da yin sujuda ba tare da yin arwalla ba sai Imamu Amirin Sha'bi. Akhrajahu Ibn Abi Shayba anhu bi sanadin sayyin. Wa akhraja aidan an Abi Abdurrahman As-Sulami annahu kana yaqra'u as-sajdata thumma yasjudu wa huwa ala ghairi wudu'in ila ghairi al-qiblati wa huwa yamshi yumi'u ima'an. Wa min al-muwafiqin li Ibn Umar min ahli al-bayti Abu Talib wal Mansur billah. Kajifa Amirin Sha'abi ya tafi shi ma akan yin sujuda ba tare da an yi arwalla ba, ba tare da an ci ka'idodin sallah ba. Sai aka ce daga cikin waɗanda suka tai aka haka akwai Abdurrahman Sulami, ya kasance yana karatun Qur'ani bai ma dubi alƙibla, bai da arwalla, kuma yana sujudu tilawa. Kai ko sama hayya yake tai yana karatun Alƙur'ani, in ya zo ayar sujuda sai ya ima'i. Kana saman motan ka zo wasu judu menene daga cewa wasu judu lillahi wa abudu, kawai sai kai Allahu akbar, ka duka zakakka Allahu akbar, sannan ka tashi. Me ake karanta ciki za mu ga a gaba. Kenan wannan yana tabbatar da hamma Ahlul Bait an samu waɗanda suke tabbatar da wannan. A taƙaice malam ya nuna mana cewa ana iya ayi ta na farko ba da arwalla ba, ana iya ayi ta ba ana dubin gabas ba, ana iya ayi ta ba da wani abu na ka'ida na sallah. Kenan ana yin ta duk halin da ta kama mutum. Wannan shine abin da yake in ko abin da yake tabbatacce kamar da kuka ga malamai sun tafi, musamman Ibn Umar. Addu'a fihi, yin addu'a a cikin sujudu tilawa, me ake karantawa? Yanzu mun yi an yi sujuda kana can ƙasa, to me za ka karanta? Man sajada sujudu tilawa da abi ma sha'a, duk wanda ya sujudu tilawa ya addu'a da abun da yake so. Wala bai sai an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi zalika illa hadisu Aisha qalat. Mala ya ce ba wani abu da ya inganta daga manzon Allah sai hadisin Nana Aisha take cewa kana sallallahu alaihi wasallam ya qulu fi sujudil Qur'an, manzo Allah yana cewa a cikin sujuda wadda ake yi idan ana karatu Alqur'ani, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqahu, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Yake cewa na yi sujuda ga wanda ya halarci huskata, sannan kuma ya tsaga jina da ganina Kuma ba tare da wata dubara ta ba da ƙarhi na, lalle godiya ta tabbata ga Allah da girma-girma sun tabbata da Allah wanda iya kaga halitta. Malai ce rawahu kamsu illa bin Majah wa rawahu al-Hakim wa sahahu bin Tirmidhi wa sahahu Tirmidhi wa bin Sakan. Wa qala fi akhirihi salasan ala annahu yanbaghi an yaqula fi sujudihi subhana rabbiyal ala idza sajada sujudat tilawati fi salatin. Malai yake cewa wannan shine abin da ake karanta: sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Amma idan ka dubi littafin At-Tibyan fi Adab Hamalatul Qur'an, abin da Imam An-Nawawi ya kame yawa ne game da addu'o'in da ake yi a wurin sujudu tilawa. Malam, karanta mu da ita mu jiya, ko ku haddace ba? Cafa aka yi a haddace. Kai ka haddace At-Tibyan, ba ka haddace ba? To akwai aman ha. To ba matsala. Malam ya ce an ce mata yassara. To wannan shine waɗansu suka ce kenan kuma idan a cikin sallah ne za ka yi sujudu tilawa, to ka karanta irin abin da ake karanta na sujuda, ya ce subhana rabbil ala so uku. A sujudu fi salati, yin sujuda a cikin sallah. Yajuzu lil imami wal munfarid ay yaqra ayata sujudu fi salati al jahriyya was sirriya wa yasjudu mata qara'aha. Malam sai ya fara gabatar da maganarsa, ya ce ya dace ga liman ko wanda yake sallah shi kadai ya karanta sujuda a cikin sallarsa, ya karanta ayat sujuda ya yi ta a cikin sallah ta bayyana kuma sallah ta asirce. Yace ya dace da liman ya yi haka, jumlatan wahida kenan, an gane ko? Liman yana iya karatu a cikin sallah ta bayyana da asirce, ya karanta ayat sujuda kuma ya sujuda. Kaga yana cikin sallah azhar za a samu ina ga kirkica, idan kai sujudu tilawa ka tafi, waɗansu kuma za su yi ruku'i, musamman yana waje ba a ji abin da kai ba, yanzu kuma ka ce Allahu akbar sai subhanallah. To wannan rikirkicin yasa aka samu wannan saɓani na malamai kamar da za mu gani. Malai ya ce rawal Bukhari wa Muslim an Abi Rafi'in qala sallaitu ma Abi Hurairah salatul atma, ya ce mun yi sallah isha'i tare da Aba Hurairah, aw qala salatul isha, fa qara wa idza sama'un shaqqat fa sajada fiya, fa qultu, nace ya Aba Hurairah, ma hazihi sajada? Nace ya Aba Hurairah, wannan sujuda da kai fa a cikin suratul shiqaqi. Fa qala, ya ce sajartu fiha khalfa Abil Qasim sallallahu alaihi wa sallam, fala azal asjudu wa hatta alqahu. Kaji fa, ya ce na yi iru wannan sujuda a cikin wannan sura tare da manzon Allah, kuma haka za mu ci gaba da tabbatarwa sai mun gamu da manzon Allah. Kenan ka gani ina kwaikwayon manzon Allah na, da haka ni ma ni sujuda a cikin suratul Inshiqaq. وروى الحاكم وصححه على شرط الشيخين عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم سجد في الركعة الأولى من صلاة الظهر فرأى أصحابه أنه قرأ اللام ألف لام التنزيل السجدة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar azhar shi ma an taɓa samun cewa yayi sujuda ta tilawa, ya ta karatu alqur'ani. Sahabbai suka ce muna ga ya karanta suratul sajada ne, saboda manzo Allah yana sallar azhar a fara sai ka tayi gida ka yi wanka, ka tayi kasuwa ka so kaya, ka dawo, in kana so ƙara wani wanka ka shirya ka tayi masallaci, ana cikin raka'a ta farko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kama akwai yan faka-faka da kayi wasa kana arwallato sai dai kaji ana assalamu alaikum, subhanallah. To wannan shi ma ya tabbatar da cewa an yi a cikin salatul jahariya, kuma haka aka yi a cikin salatul sirriya. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce la yukrahu qira'atu sajdati indana lil imami kama la yukrahu lil munfarid, sawa'un kanat salatu jahariya aw sirriya. Imam an-Nawawi ya ce a wurin mu mu Shafi'awa, kaji fa, a wurin mu mu Shafi'a, ya ce babu inda aka karanta kai karatu na Alqur'ani a cikin sallah ko karanta aya ta sujuda a cikin sallah ta bayyana ko ta asirce, ba karanta wannan ba a wurin mu, ya ce mu Shafi'awa. Wa yasjudu mata qara'aha, duk lokacin da ka karanta aya da take da ko sujuda ciki, to zaka yi ta a cikin sallah ta jahariya da kuma sallah ta sirriya. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce qura'u mutlaqan, an karhanta gaba ɗaya in dai cikin sallah na ka karanta aya da take da ko sujuda, balantana ma ka ce kai sujuda, saboda da mutane su rikici. Haka Imam Malik ya ce. Wa qala Abu Hanifa yukrahu fi sirriya duna al-jahariya. Abu Hanifa ya ce to a bambance, a yi a cikin salatul jahariya, a cikin salatul sirriya kuma ga ayi. Cikin jahariya dai ana ganiya ba ga masu dai ganiya suna ganiya kenan, suna gane an zo sujuda, ba matsala. Amma a cikin sirriya kan wani bai gane ma me aka yi, balantana ma ya bi wannan sujuda. Za a iya samu rikirkita a cikin sirriya abin da ba za a samu ba sosai a cikin jahariya. Amma da yake yanzu ma yake suke sahu na harko masu bin liman, su ma a rikitana suke. Liman zai rikice, su ma su rikice. Liman ya bace ma a rasa ma mai tadda shi ko karatu ko caraka a kaza aka, saboda su ma kansu ma yana ina.
Yana waje ko? To hankalinsu yana wani waje. To malam dai Abu Hanifa ya ce an karanta a cikin siriya, an so mutum ya a cikin jahariya. Kala sahibul bahar, ɗaya daga cikin manyan malaman Hanafi, abin gashi me ake ce musu, Hanbaliya, yake cewa wa ala mazhabina yustahabu ta'khiru sujudi hatta yusallimu li'alla ya hawwisha alal ma'mumina. Kaji shi kuma mazhabin su ya ce mu kuma mun so in dai ka karanci ayar sujuda a cikin sallah, to ga ka yi ta haka ƙari sallah sannan ka yi ta, dan da ka zamanto ka yi tashwishi ga masu sallah, ga su da kirkici. In ka sallame assalamu alaikum, assalamu alaikum, liman sai ka duka, me kai? Sujudu tilawa. To kuma wasu za su ɗauka sujudu sahu ce, sujuda ce ta mantuwa. Wani ma da ake biyarsa wasu rako'i da bai samu duka ba, shi ma zai iya yin ta, kuma alhali ba ta manto wajibi shi gare shi ba, musamman 'yan asir tana bai ji karatu balantana yayi. Kun gane kenan? Wanga zai wanga shine ma tashwishin shi, abin da ya ce shine ma tashwishin, ba abin da ba ya kamata a cikin sallah. Wannan shi ma sai ya kawo matsala ta jinkirtar da ita. An gane, kana iya jinkirta ta bayan ka wuce, saboda wani lokacin ma in abubuwa suka mutun yawa, tana yiwa kana ta karatun Qur'ani haka biyo ayi sujuda ma baka lura ba, ka wuce kai gaba, sai ka tona kai ashe ayi sujuda ma ka wuce. To ka iya koma ko ita ana sada ta ne da yin karatun kuma da yin sujuda. Suka ce in dai kamar za ka zo ƙarshen shayi ko ƙarshen uzubi ko ƙarshen karatu sannan ka yi ta a wuri guda, to ba matsala. An gane ko? Za ka iya jinkirta haka ƙare sannan ka yi ta. Amma in ka mance kana iya komowa baya sannan ka yi ta. To suka ce kuma ga malikance, in za ka wuce ta ba ka son ka yi ko kuma ba sai ka yi ba, saboda ma an ce maka ba farilla ne ba, to wai ka tsallake aya gaba ɗai. Mun ga an yi a ce a tibiyan za ka tsallake aya ne ka karanta aya ta gaba, ko kuma za ka tsallake daidai wurin. An gane ko? Yanzu ba an karanta wurare ba da ga inda aka ce sai wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu, sai ka tsaya bakin nan kawai, sai mu je ka fara cewa ya Dawudu inna ja'alnaka, ka katsa aya kenan. Manzala ba haka aka saukan mai aya ba, ka katsa kai aya. To wannan kaga ya nuna kayan rage a cikin Alkur'ani, ka rage aya akan wani abu da dama ba a sa ka ba wajibi ka yi shi. To malam ya ce tadakhul as-sajadati, sujudu su taru ga mutum, ka karanta Alqur'ani ko kai ta maimaita aya wadda take da kai sujuda ciki. A ta tadakhulu wannan mas'ala da muka karanta ta ramawa za mu gani a gaba. Ta tadakhalu sajadatu wa yasjudu sajadatan wahida idza qara al-qari'u ayata as-sajada wa kararaha aw sami'aha aksar min marra fil masjidi al-wahid bi shartin ayu akira sujuda an tilawati al-akhirah. Malai yake cewa tana yiwa kun sa akwai masu haddace ayoyi sai su ta maimaitawa. Yanzu kamar ayoyi wanda muka karanta na sujuda, sai mutum ya ɗauki wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum wa fa'alu khayra la'allakum tuflihuna. Kana son ka haddace ta, kai ta maimaita ta, ya ayyuhal ladina amanu sujudu warka'u wa abudu rabbakum wa fa'alu khayra la'allakum tuflihun, kai ta karanta. To suka ce ka jinkirta har ƙarshe, in kai adadin da kake so, 10 ne za ka karanta ko 20 ko 30 ko 50, to in ka ƙare na ƙarshe kin sai ka yi sujuda. Amma in kai na farko, to duk sauran ba sai ka yi ba. Wasu ka ce a in kai na farko, na biyu sai ka yi, hannu 50 sai ka yi. Wasu ka ce in ka bari hannu 50 kin sannan na za ka yi. To shi na yake cewa malamai tulul fasal, matuƙar dai ba a samu rarrabiya mai tsauri ba tsakanin ba shi ne ba. Fa in sajada aqibat tilawatil ula faqila takafihi. Idan aka ce kai a cikin raka'a ta farko, a cikin karatu na farko, cikin karatun ka na farko, ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum fa'alu khayra la'allakum tuflihuna, sai kai, to aka ce ta isa maka duk wanda za ka yi a gaba. Wasu suka ce wakila yasjudu marratan ukhra litajaddudu sabab, zaka sake yi kuma saboda sababi ya samu. Me sababi? Sababi shine karanta aya. To kuma ai ya samu ka karanta ko, to za ka yi. In ka ƙara karanta kuma sababi ya samu, kuma sai ka yi. Kenan in kai su 50 kuma sai ka yi sujuda su 50. Kaga dai aiki ya samu. An gane ko? Wannan lalle zai zama to akwai mushakka. Duk abin da ke da akwai mushakka kuma ba za a wajibta mutum yayi ba. Wannan dai wanda suka ce mutum ya zo ƙarshe adadin abin da zai karanta sannan ya yi, sun yi kusan dacewa da rashin mushakka. In kuma kai bi na farko, kai na farko, to na biyu da na uku har na ƙarshe ba sai kai ba. Wannan shi ma an ɗauke maka harji. An gane ko? Amma kuma in ka gane cewa addu'a ce fa kake ciki, In kai bukatunka sun biya, to mu ka riƙa yi kana samu da Allah. Ka riƙa yi kana samu. To sai ka yi, ka yi addu'a, kuma ka sake karanta, ka yi, ka yi addu'a. Addu'a tana karanci malam, ina gaba ta karanci, da kuma neman lada, ai lada ake samu. Kina abun bai karanci, za ka yi in dai da son samu, to duk in kai sai ka yi. Malai ce qada'uhu ramata. Yaral jumhur annahu yustahabbu sujuda aqiba qira'atil ayati sajada aw sami'aha. An so lokacin da kake karatun ka zo ayat sujuda ko ka ji ana karatun ayat sujuda kai wannan sujuda. Fa in akara sujuda lam yasqut ma lam yatul fasal. Idan ka tsawaita tsakanin jinka da kai ko karatun da kai, tana yiwuwa ka fara suratul Nahl. A cikin suratul Nahl ayat sujuda idan kun duba tana can wajen ayoyi na nawa? Aya ta 100 da wani abu, a ta 40 filito da huɗu. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa fil ardi min dabbati wal malaikatu la yastakbiruna yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai a taiwa qala Allahu la tazu ila ahli isnain. Daga nan zuwa ƙarshen sura ko akwai kusan shahi 10. To kana ita in ka zo ƙarshen sura sai kai sujudu tilawa. To a wannan lokacin kaga yin ta lokacin da ka yi ta yafi saman ka jinkirta haka ƙara wani hizbi guda can gaba. An gane ko? To wannan shine suke cewa kenan an so ka gabatar da yin ta ba ka jinkirta ba. Fa in tala fa innahu yafutu wala yuqda. Idan kuma ta kumce maka baka rama ba, babu komi gare ka. Idan kuma abun ya tsawaita tsakanin karanta ta da kuma ka yi sujudan, abu ya tsawaita, to shikenan kuma ta kuma ce maka babu rama gare ka. To nan shine abun da malai ya kaga game da sujudu tilawa, amma bai kawo mana ba waɗansu masaloli. Ga cikin masaloli shine hukuncin karatun mace tana karatu, kai kuma kai sujuda bayan ta yi sujuda, ko yaro wanda dai bai iya ba da sallah. A malikiyance sun sa ka'ida suka ce duk wanda bai iya ba da sallah to bai halitta ya karanta ayat sujuda, ya yi sujuda sannan kai ma ka yi sujuda. Mace kaga ba ta jagorancin mutane sallah, to tana karatu kana saurare kai malam, ta kai ayat sujuda kuma ita yi sujuda, kai ma za ka yi sujuda. A malikiyan suka ce a'a, saboda ba ita ba ta jagorancin sallah, in ko ta yi sujuda sannan kai kamar ta jagorance ka ne wani yanki daga cikin sallah. Ka gane ko? Yaro, duk da yake akwai saɓani game da hukuncin sallah yaro ya ja mutane, mun ga dan shekara 6 da 7 da ya ja a cikin sunna, wannan mu bai zama matsala wajen mu. To sai dai mace. To da haka suka ce wannan shine. A jumhur suka ce babu wani matsala, saboda ita da ya ja ba zancen sallah ake ba, wani abu ne wanda illa shine a karanta aya. Duk wanda ya karanta aya ka saurara, hukuncin ka da nashi daban-daban nan. An gane ko? Ba dole ba sai yayi sannan kai za kai. Tana yi wa shi bai yi ba kai kai, shi kuma yayi kai kuma ba kai ba. Ba dole ba sai yayi sannan kai. Suka bar saboda haka suka ce in mace ma ta karanta kai za kai, ko ita ba ta yi ba kai za kai, in ma ta yi kai za kai, baka da alaka da sai ta yi sannan mutumin yayi. Kun gane ko? Da sauran abubuwan da malamai suka aikata suka gayi ƙarƙashin haka. Duk wanda yake son ƙarin bayani musamman game da wannan sai ya koma cikin littafin At-Tibyan fi Adab Hamalatul Qur'an. Imam Nawawi ya ka wannan mas'ala da faɗinta, ya ka abubuwa da sauransu wanda malam nan bai kasu ba. Wallahu alam. Wannan shine kun ga hukuncin sujudu tilawa. Kaga sujudu tilawa da muke zawwa mu bita mu wuce, kaga irin karatun da mai fiqh sunna ya mata karatu da kake in musamman in ka kara da wancan na cikin Attibiyan, sai ka samu karatu gamsashe game da wannan masala. Wallahu alam. Malace sajadatu shukur, sai kuma sujuda ta shukur. Wani abu ya same ka na farin ciki, ya ka duka kai ma Allah subhanahu wataala godiya akan wannan abun da ka samu, wanda za mu gani a sati mai zuwa insha Allah. Abun da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada mu duka, inda muka kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.